Matakin da Saudiyya ta ɗauka na ba da izinin siyar da barasa ga jami'an diflomasiyya da ba musulmai ba shi ne na baya-bayan nan a cikin jerin sauye-sauye da aka yi da nufin ba da dama ga al'umma. A nan ma ga wasu canje-canje masu ɗaukar hankali guda biyar wanda aka aiwatar da su a cikin 'yan shekarun nan. Buɗe sinima. A watan Fabrairun shekara ta 2018, Black Panther shi ne fim na farko da aka fara nunawa a Saudiyya a cikin shekaru 35, lokacin da ƙasar ta ɗage haramcin da malamanta suka ƙaƙaba na gidajen sinima a shekarar 1970. Tuƙin mata. A watan Yuni shekara ta 2018 ne ƙasar Saudiyya ta ɗage haramcin tuƙin mota ga mata, wanda aka shafe shekaru da dama ba a yi ba, wanda shi ne irinsa na farko. Tafiya ba tare da miji ba. A shekara ta 2019, an ba wa matan Saudiyya masu shekaru 21 ko kuma fiye da haka izinin neman fasfo da yin balaguro zuwa ƙasashen waje ba tare da miji ba, uba ko wani ɗan uwa muharrami. Yawon buɗe ido. A wani yunƙuri na rage dogaro da kuɗaɗen shigar mai da kuma haɓaka tattalin arzikin ƙasar, a watan Satumba shekara ta 2019 ne Saudiyya ta fara ba da izini ga masu yawon buɗe ido a karon farko. Cuɗanya da jama'a. Ba da daɗewa ba ne aka bar maza da mata su yi cuɗanya a cikin jama'a. An ba wa mata damar shiga filin wasan ƙwallon ƙafa domin kallon wasa a karon farko a shekara ta